Dokin mai baki ya fi gudu. Wannan karin magana na nuni ne ga yanayin da mutum yakan kasance mai cika baki, wato mutum ne mai kuri da ko kurari da kwarzanta kai da nuna cewa shi ya kai matsayin da kamar ya fi kowa, ji yake babu wanda ya kai shi iyawa ko ƙwarewa ko bajinta a fannonin da ya tasa a gaba. Alhalin kuma duk waɗannan abubuwan da yake faɗi ba haka ba ne. Shi kawai yana yi ne domin ya riƙa nuna wa mutane cewa shi wani abin tsoro ne, ko wani abin a kalla ne, ko abin jama'a su karkato hankalinsu a kan shi ne. To idan har in ka biye wa bakinsa, to za ka iya tsorata da shi, za ka iya razana da shi, za ka iya jin cewa ka karaya a zuciyarka, ka fara ganin cewa kai ba komai ba ne idan aka ce za a kwatanta ka da shi. Da haka ko kusa da shi ba za ka iya ba, ballantana kai tunanin cewa kuna mataki guda, ko kuma ka fara tunanin cewa ka ma fi shi. Kenan idan aka yi dubi da kuma yadda ma'anar take a sarari, za a ga cewa a ƙaddara mutane biyu ne, kowanne na da dokinsa, wato mutane biyu da dawaki guda biyu. To ɗayan sai ya riƙa nuna cewa dokinsa kamar walƙiya dokinsa yake, wato in dai a fagen tsere ne ko wani irin ko wata gasa da za a yi da doki, to fa babu kamar dokinsa. Shi kuma ɗayan ya ja bakinsa ya yi shiru, bai nuna wa duniya cewa dokinsa na da ƙwarewar da zai iya gasa da wancan dokin ba. Da haka mutane masu saurare ko masu kallo za su ji cewa lallai wannan mutumin yana sane da irin hazaƙar dokinsa ne ya sa yake faɗin dukkan abubuwan da yake. Da haka wanda yake da saurin karaya zai ji cewa lallai ba zai iya haɗa kanshi da wancan mutumin ba, ko kuma ba zai iya haɗa dokinsa da dokin wancan mai cika bakin a fagen gasa ko kuma bajinta ko wasu abubuwa makamancin haka ba. To a nan duk lokacin da mutum yake cika baki a fagen rayuwa na nuni da cewa shi wata tsiya ce, har mutanen da ke wurin su fara jin cewa lallai abin da yake faɗi da gaske ne, to sai a ce ai doki mai baki ya fi gudu. Shi ne da Ingilishi ake cewa "An empty vessel makes the loudest voice." A taƙaice dai, duk wanda yake kururuta abinsa da kwarzanta abinsa fiye da sauran tsakankaninsa da sa'o'i, to kenan yana nuna wa duniya cewa nasa ya fi ƙwarewa ko shahara ko bajinta a dukkan irin ɓangarorin da aka tasa a gaba da ake iya sarrafa waɗannan abubuwan wajen gudanar da waɗannan al'amura. Da haka idan har in aka zo gwaji ta inda ake cewa inda ba ƙasa ake gardamar kokawa, to sai a ga cewa ashe duk abubuwan da yake faɗi ba haka ba ne. Da haka a nan sai a ce ai dama doki mai baki ya fi gudu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. A huta lafiya. Naku Yakubu Muhammad